To, alhamdulillah, na sha samun irin wannan ƙalubale. Zan ɗan gutsura wani labari, amma dai details ɗinsa later. In guri ya guri, ka iya tambayar shi Rabi'u Kwankwaso. Ina tashi na je na same shi. Waya ma na fara yi masa, ba zan yi zurfi a labarin ba. Tsakar dare, wajen ƙarfe 1n dare, na ɗauki waya na buga masa, yana nan da ransa. Na ce, "Mai girma gwamna, muna da wani haƙƙi a kanmu. Mu da muka yi gwamnan nan a Kano, ba wani muka fi ba. Duk wani abu za ka ɗauko na lissafi, wasu sun dama mu sun shanye, in shekaru ne, in ilimi ne, in fara siyasar ne ma, in gogewa ne, amma sanadi da rahamar Allah ya sa muka yi shugabanci. Mutane za a ƙalubalantar mu. Muna da bashi da za mu biya wa al'ummar Kano. Muna da bashi da za mu yi wa Allah bayani." Da gama bayani, na samu awa ɗaya muna magana. Na ce, "Me za ka ce?" Ya ce, "Ai maganar gaskiya in ta fito ba ta buƙatar ta'awili." Ya ce, "Duk abin da ka shirya shi za a yi." Ni na tsara, ba a fi sati ba. Duk duniyar nan ban da ni da shi ba wanda ya san mun je mun zauna. Ni ne kuma na tsara inda za mu je mu zauna. Muka yi awa 2. Muka shirya cewa za mu zo mu yi addressing mutanen Kano. A lokacin yana PDP sannan APC. Mu jingine maganar jam'iyya mai waye duka. Har draft ɗin ina da shi yanzu, na rubuta wajen shafi 6. Za mu zo mu press conference. A ƙarshe an zo gaɓar ƙarshe, ce shi yanzu hankalinsa yana kan kafa sabuwar jam'iyya, mu ajiye wannan letter. Sauran zance kuma in lokaci ya yi aji.